Ka munzalin sati 6 dalilin wasu abubuwa da suka rinka faruwa na sace-sacen kayan gwamnati da aka rinka yi. So daga baya kuma, alhamdulillahi, gwamnati ta tsaya ta tantance cewa akwai bambanci tsakanin harkar fanteka da 'yan bola, saboda majority wanda suke sata kayan gwamnati mutane ne 'yan bola wanda suke harkar karafuna da sauransu. Kamar ni yanzu, in baki misali, ni yanzu a matsayina na shugaba na fanteka, ni kin gani ba harkar karafuna nake ba, ni harkar furnitures nake. To alhamdulillahi, bayan gwamnati ta tsaya ta yi kyakkyawan nazari da bincike, suka ba mu dama na cewa mu zo mu ci gaba da kasuwancinmu, wanda alhamdulillahi yanzu duk wani wanda yake harkar fanteka Abuja an tantance, an samu wasu fantekoki wanda sun kai 10 zuwa 10 wanda gwamnatin birnin tarayya ta ba mu certificate na cewa mu je mu ci gaba da harkar sana'ar mu a matsayin legal sana'a, ba illegal ba, wanda da ana ganin ta kamar illegal. To amma yanzu alhamdulillahi harkar fanteka a Abuja, wannan fantekoki da aka ware guda 10, muna harkokinmu legal a illegal, legal ba illegal ba, alhamdulillahi.
Me yake kawo koma baya a wannan kasuwa?
Eh to, shi a harkar fanteka abin da yake kawo mata koma baya shine, alhamdulillahi, ita harka ce wadda akwai albarka a ciki. Saboda haka ita kaɗai ce harkar da mutum zai taho daga wani wuri ya zo ya fara yin ta. To amma koma baya da muke samu a ciki, akwai mutanen da suke shigowa su kama yin ta wanda wani ma baka san daga inda yake ba. Saboda haka alhamdulillahi shine dalilin da yasa mu kuma yanzu muka zo muka rinka tantancewa. Yanzu kamar ni yanzu a wuri na Gwarinpa, in kana so ka zama memba na, akwai rijista da zan yi ma tukunna. Akwai wannan rijista, za ka rubuta sunanka da sunan da address ɗinka da state ɗin da ka fito ma. Sannan kuma ba za mu ɗauke ka a matsayin memba ba sai ka kawo mana guarantor wanda ya tsaya ma, sannan za mu ɗauke ka a matsayin memba. Sannan na biyu, akwai profile na mutum da muke yi shi ma. Bayan ka yi rijista sai mu ma profile. Sannan muka ma wannan profile, shi ba profile ɗin shine ba wannan. Yanzu kun zo kun same mu muna aikinsa, kun gan shi. Yanzu wannan kin gani gashi, kin gani ya ga rubuta Gwarinpa Fanteka Market Association. Kin ga profile form wannan, kamar yanzu wannan Abubakar Sadiq, wannan profile ɗinsa ne, ga address ɗinsa, ga number wannan ɗin shi, national ID card ɗinsa, sannan ga wanda ya tsaya mai. Bayan form ɗinsa za ki ga gashi nan an rubuta Gwarinpa Fanteka Market guarantor form. Shi wannan shine wanda ya tsaya mai. Bayan a profile ɗin, bayan naka sai ka kawo mana guarantor wanda shi ma zai cike ya sa national ID card ɗin shi da komai da na number da sauransu. Sannan bayan nan, secondly, sai ka akwai dokoki wanda muka tsara. Wannan dokoki ne guda 10 wanda a matsayinka wanda kake so ka zama memba a Gwarinpa Fanteka, sai ka yarda da wannan dokokin tukunna, sannan za ka sa hannu. To sannan za mu yadda ka zama cikakken ɗan fanteka a Gwarinpa. Tsarin da muke bi kenan yanzu akan mutanenmu. Kin gan shi, ga nan kun zo kun sami ma, alhamdulillah muna aikin. Akwai rijista da muke yi, ba ni rijista nan a ciki. Akwai rijista ma, sai kana da rijista tukunna. Wannan profile sai bayan ka yi rijista, mun tabbatar da kana da rijista, to sannan ma za mu baka wannan. Sannan na biyu, alhamdulillah, yanzu kin ga wannan shine rijistar, ita za ka fara yi tukunna. Kin gane ko? Kin gan shi, ita ce za ka fara yi, tipper garage, kin gan shi? So da haka shi wannan kin gan shi, membership registration form kenan. Sai ka yi wannan mun amince da kai. Sannan wannan next of kin, abin da ya sa muka ce mutum ya sa next of kin ɗinsa, saboda halin rayuwa, ba mamaki wani abu ba fata ake ba na alheri ko na shari zai iya faruwa da kai. Rumfarka da shago da kayayyakin da ke shagonka, wannan da ka sa mana next of kin shi za mu dankawa duk wani abu da ya shafi harkar dukiyarka. Tsare-tsaren da muke tafiya da su kenan. Sannan secondly, na biyu, kamar yanzu yadda muke gaya muku, mu yanzu business ɗinmu mun maida shi muna yin shi legal business, it's not illegal. Sai shaidar na da zan gaya muku shine yanzu wannan kin gani, wannan rijista ta ce ta gwamnati da na yi.
Kin gan shi? In kika karanta nan za ki gani. So da haka we are registered yanzu. To, so da haka wannan abubuwa mun same su ne ta samun ci gaba da gwamnatoci suka ba mu shawarwari da sauransu da hukumomin tsaro. So da haka shine muka tsara wannan abubuwan yadda za mu samu ci gaba a harkar kasuwancinmu.
To ranka ya daɗe, menene ita kanta Fanteka?
Thank you very much. Ita Fanteka, kamar yadda muke wayo da mutane kai, akwai wanda ake cewa ɗan gwangwan, akwai ɗan Fanteka, akwai ɗan bola. Wannan sunaye guda uku, abinda mutane suke ɗauka guda ɗaya ne, amma kowanne da aikinsa. Ɗan bola daban, ɗan gwangwan daban, ɗan Fanteka daban. Amma shi ɗan gwangwan yana da alaƙa da ɗan Fanteka. Shi ɗan Fanteka shi ne yake zuwa ya siyo. In ya siyo, ba mamaki kamar yanzu za a rushe gida, zai je ya siyo kwano, ƙarafuna, zinc da sauransu. In ya siyo, shi kuma wanda zai zo ya kawo wa ɗan gwangwan zai kawo wa. Shi duk inda kaga ɗan gwangwan, maker ne, wanda yake aikata, wanda yake aiki ne. Misali kamar mai yin tukunya, risho, murhu da sauran abubuwa. Shi wannan shine ɗan gwangwan wanda yake making ɗinsu. Shi kuma ɗan Fanteka shine yake siyowa. In ya siyo ya zo ya kawo kasuwarsa, shi kuma ɗan gwangwan sai ya zo ya tsitsinta, ya je shi kuma ya aikata su. So da haka, amma majority mutane abin da suke ɗauka, sai suke ɗauka sunan gaba ɗaya iri ɗaya ne. Ba iri ɗaya ba ne. Ba ma abin da ya goga mana baƙin jini mu yanzu 'yan Fanteka irin 'yan bola. Shi ɗan bola har abada shi baya siye. Shi ɗan bola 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 yake bi yana ɗauka, baya siye. Shi ko duk inda ke ga ɗan Fanteka, to kuɗin sa yake zubawa ya je ya siyo abu, ya zo ya kawo shi, ya zo ya kasa. Kamar misalin da na miki, ni yanzu kin ga furnitures nake yi, amma suna na ɗan Fanteka, ni ne ma ciyama a cikin Fanteka, amma ni abin da nake yi furnitures nake yi. So da haka ka gani, a tunanin mutane ɗan Fanteka ko ɗan gwangwan ba zai yi furnitures ba. To ita Fanteka wata sana'a ce wadda za ka samu masu sai da AC, masu sai da fridge, masu sai da window glass, masu sai da ƙofofi, masu sai da furnitures, kujeru, wardrobe da sauransu. Wannan su ake ɗauka ɗan Fanteka.
To wane ci gaba wannan kasuwa ta samu tun kafa ta?
Alhamdulillah, mun samu ci gaba. Ci gaba da muka samu shine irin wannan abubuwa da na nuna miki ma. Misali, yanzu kin gani duk inda aka ce ƙungiya ta samu tana akalla mutum 100, 200, kuma aka ce tana da haɗin kai, kuma sannan tana da rijista da gwamnati, za ta rinka biyan gwamnati tax da sauran abubuwa, ai an samu ci gaba. Mun samu ci gaba sosai 100% insha Allah a cikin wannan harkar sana'a.
To ranka ya daɗe, ga ka shugaba a wannan kasuwa, ko wane baya kake so ka bari wanda ko bayan ba kai za a rinƙa tunawa da kai?
Alhamdulillah, wannan da yau alhamdulillah. Wannan abu da kika tambaya ma ba ni ya kamata in bayar in baki amsa ba gaskiya. Saboda menene? Membobi na shi ya kamata su baki amsa gaskiya. Irin gudunmuwar da suka ga na ba da a cikin wannan harkar tafiya, saboda haka bai kamata a ce ni in faɗe wannan ba, kamar na yabi kaina ne. Membobi na su ya kamata su ba da wannan shaida a kaina.
To ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin nan yana so ya mu'amala da wannan ƙungiya ta fannin koyar kasuwanci ko siye da siyarwa, shin akwai hanyoyin da zai bi don samun ku?
Eh, shine babban abu, hanyoyin da zai bi shine in ya zo ya same mu, akwai ƙa'idoji wanda dole su ake bi a zama ɗan Fanteka na Gwarinpa.
Kamar yadda ka faɗa a baya.
Eh, akwai ƙa'idoji da sai ka bi wannan process, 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 sannan zaka zama ɗan Fanteka. Mu gaskiya a Gwarinpa ba ma ɗaukan mutum kawai haka nan ka zo ka ce zaka zama ɗan ƙungiyar mu, ba ma yi gaskiya. Dole sai ka bi wannan matakai, matakai, matakai. Mun tantance, mun san saboda menene harkar rayuwa da sauran abubuwa, sannan za mu ɗauke ka.
To ranka ya daɗe, ga masu buƙatar mu'amala da ku ta fannin siye da siyarwa, su kuma wace hanyoyin za su bi su same ku? Ko akwai lambar waya? Ko wani address ga mai neman ƙarin
Akwai. Eh, kamar address shine na gaya miki, mu muna nan zaune a Gwarinpa Tipper Garage a Third Avenue. Duk wanda yake da buƙata in ya shigo nan Tipper Garage, Gwarinpa Market, in ya zo ya tambaya ina ne wurin 'yan Fanteka, za a kawo shi. Ko daga bakin titi ka tsaya ka ce da Allah ina ne ofishin ciyaman na Fanteka, na san insha Allah za a kawo ka direct ka zo ka same mu. Don ba mamaki a matsayin ki ɗan jarida ma, tunda baki sani ba, mamaki can ma tambaya kika yi aka turo ki wuri na. Saboda haka duk wanda yake buƙatar mu'amala da mu, ka zo Gwarinpa Third Avenue, Tipper Garage Market, insha Allah muna nan.
To ga mai Ga mai neman ƙarin bayani, lambar waya?
080 3387 4146.
Mun gode.
Thank you very much.
Mu ta kasance da Alhaji Bashir Lawan Yunusa, ciyaman na wannan kasuwa ta 'Yan Tifa Garage da suke hada-hadar harkar fanteka. To, fanteka dai, kamar yadda ciyaman ya faɗa, harka ce ta babba da ake kira scrap gwangwan ba. Su suna zuwa su siyo kaya ne, su kuma bambancinsu da gwangwan, su 'yan gwangwan suna making ne, suna zuwa su siyi kaya a daga gurin su, sai su je su yi haɗa su yi production na kayayyakin su. To, shi ake kira gwangwan. To, ga wanda yake so ya mu'amala da ciyaman, sai ya bi wannan hanyoyi kamar yadda ciyaman ya faɗa. In buƙatar kasuwanci kake da su, sai ka zo Gwarinpa Third Avenue, suna zaune a nan Tifa Garage. Da ga mai neman ƙarin bayani zai iya kiran lambar da ciyaman ya faɗa. In kuma buƙatar koyar kasuwanci kake, procedure da suke ake bi dai shine zaka zo ka yi rijista, sannan dai gashi nan da sauransu, suna bin matakai tun daga kan mataki na ɗaya sai ka je mataki na uku, sannan zaka ɗaya daga cikin memba na wannan ƙungiya. Ranka ya daɗe, mun gode.